Ok, bari na ba da dabarun da nake amfani da su wajen yin wannan abun testnet da cikin waya cikin nasara da ikon Allah. Ok, da farko mostly gaskiya ina samun labarun ne a Twitter, Medium and so on. So kaga za ka iya following ɗina, saboda in na yi liking ɗin abu za ka gani, in na yi commenting haka za ka gani, kuma za ka iya following ɗin mutanen da nake bi. Kaga Twitter handle ɗina, username ɗina nan. Ok, bayan nan ina amfani da Medium. Ok, to yanzu misali wannan link ɗin nan da na je na ɗauko. Ok, kaga wannan massive income ɗin ma channel ɗina ne, za ka iya searching ɗin shi. Saboda nan ma yana sa wasu abubuwa. Ok, fine. Let's say ina son in gwada wannan abun. Tunda testnet ne, da farko ma na san mun koyar da yadda ake ɗaura extension wallet a smartphone da sauransu a channel ɗin nan. Duk dai wanda yake bibiye da ita ya san an yi wannan. Wanda bai sani ba kuma sai ya je ya kalla. Abu na gaba da muke buƙata shine yanzu zan nuna mana yadda ake switching na network daga mainnet zuwa testnet. Saboda shi ma abu ne mai muhimmanci sosai. Bari mu buɗe wannan article ɗin mu gani tukuna. Sai in bada dabarun da za a yi. Ok, fine. Yanzu ka ga wannan bayani ne dalla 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 yadda za ka yi abun. Ok. Wannan in ka fahimce shi ya ma fi bidiyo daɗi gaskiya. Kaga suke cewa nan ka yi connecting na wallet waye waye da sauransu. Ok. Ok, to ga yadda za ka yi switching na network zuwa testnet daga mainnet. Idan ka zo nan ka shiga kan wallet ɗinka, sai ka buɗe shi. Idan ya buɗe ma haka, ka ga nan wajen, sai ka taɓa. Ah, sorry, ba nan wajen ba. A nan browser naka za ka sa chainlist.organization. Chainlist ga nan. Ok, idan sai ka yi clicking ya buɗe. Yawwa, sai ka dawo da shi desktop sites. Aikin aiki ne fa, sai mutum ya dage gaskiya. Yawwa, ka ga wajen search ɗin nan? To kaga idan ka lura da kyau, bari in yi zooming na wajen. Kaga nan wajen an sa testnet. Bari in yi zooming nashi ku gani testnet. Sai ka yi switching nashi zuwa testnet. Abu ne na waya, sai a hankali gaskiya. Abun ne ya mata nauyi ne. Yawwa, kaga ya dawo testnet ko? Ah, sorry. Ya dawo kuma ya sake abun. Yawwa, kaga ya dawo. Kaga nan wajen connect wallet ɗin nan, sai ka yi connecting na wallet naka zuwa website ɗin. Yawwa, kaga na yi connecting ko? To kaga wajen search ɗin nan, ko ma wani irin testnet ne in ka san sunan shi, tunda yanzu wanda za mu yi sunan network ɗinsa Alpha menene ne? Bari mu gwada Alpha, Alpha. Yawwa, ka gan shi nan ya bayyana ko? Ka gan shi nan. Sai in zo nan wajen add to MetaMask ɗin nan, sai in yi adding nashi. Sai in yi switching. Shikenan, ina ga na gama da wannan. Yawwa, kaga ɗazu yana kan Ethereum mainnet, yanzu ya dawo zuwa testnet ɗin. Sai mu je, yanzu mun koyi yadda ake switching network ko? To fine, sai mu je mataki na gaba. Misali inda ka samo article ɗin da sauransu, ko ma bidiyo ne ko ma menene, to bari mu buɗe shi mu ga process ɗin. To dabarun da nake yi shine idan na buɗe, bayani ne dalla dalla yadda za ka yi abun. Ok, sai in karanta abun a natse. Kaga suka ce ka buɗe wannan wajen waye waye, ka yi connecting na wallet naka. Tunda nan ba wallet ɗina yake ba, Sai in danna haka. In ya buɗe mun, in ya gama buɗewa, sai in zo nan. In zo nan wajen, in copy link ɗin, in yi haka, in copy link, sai in yi back, sai in yi minimizing, in je wannan abu, in je Kiwi Browser na, inda MetaMask ɗina yake kenan. Sai in yi pasting nashi, sai in yi searching. Idan na yi searching, sai in sake dawo da shi zuwa desktop site. Sai in sa passport ɗina, saboda idan na sa passport ɗina na danna unlock, sai in sake pasting na link ɗin tunda abu ne a waya. Yauwa, ya buɗe, to fine. Sai in sake dawo da shi desktop site. Idan kai, ni saboda na yi connecting tun jiya da daddare, na yi abun da zan yi ma da shi. To idan kai baka yi connecting ba, ka ga wajen nan, wajen ƙananan abubuwa guda ukun nan inda na taɓa nan. Idan ka taɓa shi haka, zai nuna ma connect wallet. Ka gani tun da ya fito da wallet address ɗina, ka ga ya nuna cewa my wallet is connected. Sai in rabu da wannan, sai in sake komawa. Ba na gama da matakin farko ba da suka faɗa. Sai in karanta take test USDT token from here. Okay, here ɗin nan suna nufin akwai link a nan wajen kenan. Sai in taɓa shi. In taɓa here ɗin ga me ake ciki. Okay, shi ma sai in sake bi the same thing. In copy link ɗin. In je Kiwi Browser na. Shi ma in yi pasting nashi. Yadda nake yin abubuwan kenan. Okay, sai in yi connecting, sai in je MetaMask ɗina. In yi haka. In je MetaMask ɗina. In ɗauko receiving address. To yadda zan yi in dawo inda na fito shine sai in sake taɓa nan wajen. Wannan shi ma dabara ne da nake amfani da ita. Kaga sunan website ɗin da na baro, sai in taɓa ta. Direct za ta kai ni wajen. Kaga sai import your address here. Sai in sa address ɗina da na je na ɗauko, sai in danna request. Saboda ni na riga na yi request kuma 24 hours ne suke bayarwa a sau ɗaya. But to ba zan yi request ba, amma kai in ka danna request za su baka. Okay, sai mu rabu da wannan. Mu je mu karanta me abu na gaba. Yauwa. Kaddara mun gama da wannan. Muka yi requesting. Idan muka yi request suka ce ka sake reloading na website ɗin. Misali ka copy link ɗin ka sake uploading ɗin shi ko kuma menene. Sai ka danna deposit, ga inda suka sa har da hoto da komai bayani. Idan ka taɓa deposit, sai ka dawo da shi zuwa USDT Vault, sai ka danna max, sai ka danna approve, sai ka yi YY. To wajen approve ɗin nan, okay. To wajen approve ɗin nan shi nake so na nuna mana wani abu. Saboda approve na waya yanzu, misali approve na waya, idan kana so ka yi approving na wani transaction, za ka ga zai na wani running haka. Sai ka zo nan. Idan ka zo kan MetaMask ɗinka, za ka ga ya nuna kamar wani abu blue haka da number. Sai ka taɓa kan MetaMask. Bari Allah ya sa mu samu wani da zai yi, saboda ni na riga na yi ne abun ya sa. Okay. Shi ne mataki na gaba ɗin kawai. Okay, kaga wajen deposit ɗin da suke faɗa, sai in dawo da shi zuwa kan deposit, sai in danna max. Misali ina son in yi deposit na wannan, sai in danna. Yauwa, ga abun da nake so in nuna mana. Kaga wannan abu yana ta running ɗin nan, yana ta jujjuyawa da zaka ga yana ta, to yana jira ne in yi approving ɗin shi. To kuma da yake screen ne na waya ƙarami, ba zai bayyana nan ba, zai bayyana bayan fage. To ya za in gano inda yake? Sai in taɓa nan wajen. Idan na taɓa, sai in yi ƙasa, in yi ƙasa, in je kan wallet ɗina. Alhamdulillah, kaga abun da ɗazu nake gaya muku kenan. Kaga ya nuna one kuma ya nuna blue, sai in taɓa shi. Ina taɓawa zai kawo ni nan. Ka gani ko? Ka gani ko yana buƙatar, yanzu da suka ce bani da enough gas fee. To yanzu da ina da shi, za ka ga wajen confirm nan za ka danna kai confirm, sai shi kenan. Ok, amma bari dai in gwada wani.
Yauwa, na rage Ethereum ɗin da zan yi depositing ne saboda in rage na gas fee. Yauwa, sai mu sake bin same process ɗin mu gani. Yauwa, kaga ya nuna blue ko? Alhamdulillah, kaga ya nuna mun confirm a nan. Sai in danna confirm. Ka gani yana depositing pending. Kaga har ya gama. To dama wayannan dabarun in dai ka lura da su, ka ƙware, ka gwanance a kansu. To wallahi komai za ka iya yi. Dama su ne nake so, the main important thing da nake so na ba mu kenan. Okay. Sai mana subscribe da sauransu. Sai mun gode.